Godiya ta ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsira da aminci sun tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa irin wannan lokaci. A yanzu za mu ƙara cilla saƙo ne na sanarwa da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta sake a jiya-jiya, ko kace yau da safen nan, na wani bawan Allah da aka kama shi da yake damfarar yara marayu mata, wadda yake cikin wata ƙungiya, wadda wannan ƙungiya ɗin suna ba da tallafi ne, wadda suna tallafawa kuma ana taimakawa marayu, akan bi wajen jami'ai ko kuma shugabannin anguwa. To wannan bawan Allah shi an kore shi daga cikin wannan ƙungiya, an kore shi fata-fata. Wataƙila son ran shi ne da son zuciyarsa ya jawo masa aka kore shi. To shi kuma sai ya shiga bin waɗannan masu anguwanni, sai ya haɗa kai da mai anguwa, ya gabatar da ID card ɗinsa, ya gabatar da cewa yana aiki ne da ƙungiyan, sosai a kai shi gidajen marayu wanda za a tallafa musu, 'yan mata waɗanda suke da waya. Tunda zamani ne da muke ciki na amfani da waya, kuma zamani ne da kusan irin waɗannan saƙonni sukan isa wayoyin jama'a. To sai ya karɓi wayan bayan ya yi wasu cike-ciken iska da niyyar wai za a turo alert ɗin ₦50,000, shi za a ba shi 20,000, su za su ɗauki 30,000. A halin da ake ciki, marainiya ta ji za ta samu 30,000, ai dole za ta yadda ta ɗauki 30 ta ba shi 20. Ashe nan kuwa mugu yana fake ne zai tafi da wayar, sai ya karɓi waya ya kama wasu latsa-latse da niyan a cire masa pin, a cire masa security. Idan an cire masa security, shi kuwa zai yi ƙoƙari idan alert ya zo ya dawo musu da waya. Ashe wannan tafiya da yake yi kawai sai ya tafi da waya. Ya tafi da wayoyin bayin Allah da yawa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirinsa har aka kama shi. Yadda kuke gani a wannan bidiyo, ko yadda za ku gani a wannan bidiyo, har da key na hotel da yake zama ya kama, an kama shi da shi, yana yawo da wannan key da kuma abubuwan da yake yi na irin yadda yake damfaran marayu yara mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya ga kama shi, an kai shi hukumar 'yan sanda da ke Bompai a nan cikin garin Kano, wadda aka tabbatar da kama shi kuma aka haska wa duniya, aka ce domin mutane su guji irin wannan ɗabi'a na wannan mutumi da sharrinsa. Don haka aka yaɗa hotonsa, muka ga ya dace mu ma mu taya su wajen cilla wannan hoto da kuma ƙara yaɗa wannan hoto na wannan azzalumin matashi. Ga shi dai a fiska mumini, amma kuma a zuciya zuciyarsa ba ta da kyau. Allah Ta'ala ya shiryar da mu, ya ƙara shiryar da mu, kuma Allah shi ma ya shiryar da shi. Yan uwa masu albarka, a taƙaice dai wannan mugu ya cuci bayin Allah, ga wayoyi nan da ATM da abubuwa duk da ya karɓa a hannunsu. Da haka muka ga ya dace mu harbo muku wannan saƙo. Wataƙila ya cuci wata kamar yadda 'yan sanda suke faɗi, wataƙila ya cuci wani wanda ka sani, wataƙila ya cuci wani wadda kake kusa da shi. To sai a garzaya police station na Bompai da ke Kano, sai a yi ƙoƙarin sanar da su, ni ma lokaci kaza na gan shi ya karɓa min waya, ta kawo hujja don a nemo mata haƙƙinta. Idan kuwa case ya wuce, an riga an wuce, an sake shi ko kuma an masa hukunci, ya gama cin hukuncinsa an gama, to sai a gane fiskansa don a guje wa sharrinsa. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana iyalanmu da kowa da kowa daga irin wannan sharri na irin waɗannan mutane. Allah ba mu zaman lafiya, Allah daidaita mana al'ummanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, wato mata ne fa suka kamo shi. Ɗan damfara ne, ya damfari mata marayu, wanda kuma suna ganin shi suka riƙe shi, aka kamo shi, aka kawo wa 'yan sanda da ke police station ɗin Filin Hoki a nan cikin garin Kano. Daga binciken farko, wannan da kuke gani ya ƙware wajen ya je wurin masu unguwanni ya gabatar da kansa akan cewa shi daga wata ƙungiya ya zo ta ba da tallafi ga marayu, wanda bayan masu unguwanni sun yarda da shi, sai su tafi da shi gidajen mutane, wanda a can ne yake ɗaukar sunayen mutane da kuma lambobin waya, wanda in ya ɗau suna da lambobin waya da zumma cewa zai taimake su, akwai tallafi da za a ba su, wanda bayan an gabatar da shi kuma sai ya koma daga baya wato gidajen da ya ga 'yan mata da marayu.
Sai ya je ya damfare su, ya karɓi wayar, ya ce ai su cire pattern ɗin ko wato password a ciki ne, in an turo kuɗin zai dawo musu da ita. Shikenan. Bayan mun kama shi, 'yan mata guda takwas sun zo, wanda kuma an samu wayoyi guda shida, wanda kuma da wata guda ɗaya, bakwai kenan. Wanda bayan an kama shi da wayoyin, wato an kama waɗanda yake siyar wayoyin, wanda su ma suna hannu ana gudanar da bincike a kansu. Bayan waɗannan wayoyi an same shi da wannan da kuke gani SIM card ne, da kuma gashi na ATM, har da ɗan mukullin hotel inda ya je wato yake zama bayan ya sai da kayan marayu. To ga dai wata marainiya guda ɗaya za ku ji daga bakinta, wanda yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarni a dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, sannan kuma a nuna muku shi. Duk wanda ya gan shi ya gane shi ko ta gane shi akan cewa ta wannan hanyoyi ya damfari mutum, to ko ya damfari wata, ta zo nan, zan ba da lambar waya wato dan abibiya. Ga ɗaya daga ciki, ga sanan duk a zaune, wasu daga ciki za ta yi mana bayani. A da ya faru da ke ne da shi?
Sun zo ne tare da mai unguwa. Da suka zo da mai unguwa ya karɓi lambar waya. Bayan sun tafi, shi kuma sai ya dawo ya ce ai shine wanda suka zo tare da mai unguwan nan, za mu je a ba da tallafin, mu ka lambar waya da waya. Muka cire masa security, ya ce dole sai an ga alert din. Na cire masa security na bashi, to ban ƙara ganin shi ba.
To me kika fuskanta da shi kenan?
To dai gaskiya ɗan damfara ne.
An ba ku tallafin?
Ba a bamu ba, kuma ka ya ce 20,000 za a bashi, mu kuma za mu ɗau 30,000.
To kuma ita me dalilin karɓar wayar taki?
Haka ya ce dole sai mun je, dole sai ya je da wayar gurin oganin shi inda za a ga alert ɗin a cikin wayar.
To ga su nan dai gaba ɗaya hanyoyin da ya muke nan, marayu ne gaba ɗayan su. To ga shi dai gogon zai ba mu bayani. Me sunanka?
Muhammad Usman.
Kai magana da ƙarfi mana.
Muhammad Usman.
Eh?
Muhammad Usman.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Sharifai.
Sharifai. Ka ga wayannan? Ka gane su? Kallon su mana.
Na gane su.
To, ba mu labari, wayannan wayoyin a hannun wa aka same su?
A hannuna.
Guda nawa ne?
Guda bakwai.
To ba mu labari, ya aka yi ka samu waɗannan wayoyin?
Yanzu na karɓe su a hannunsu.
Ba mu labari, eh, ta yaya?
Ba da tallafi, sai muka je da su, sai na ansa.
Akan yaya?
Na ce musu za a sa kuɗi a cikin account ɗinsu. Na ga alert zan dawo musu da shi ne ban dawo ba.
Ok, in ka ga alert za ka dawo da wayoyin?
Ban dawo ba.
Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwa? To yanzu amma tun da ka ce tallafi za ka bayar, da gaske ne tallafin za ka bayar ko ba da gaske ba ne?
Babu shi.
Eh?
Babu.
To wannan ƙungiyar da ka gabatar da kanka har da ID card a matsayin cewa ƙungiyar kake, me gaske cewa daga ƙungiyar kake kuma ana ba da tallafi a ƙungiyar?
Eh, sun koran a cikin ta.
Na?
An koran a cikin ta.
An kore ka. Yanzu me ake yi da kuɗin?
Na?
Kuɗin an je an sai da wayoyin, me ake da shi?
Ba abin da ake.
A ka san da wannan dan kullum me muka samu?
Ai ba na mai bayani.
Eh, yi mun bayani ne. Kai mutane bayani.
Eh, ba na ba ne ba.
Dan kullun nawa?
Ya ban ne, ya zo ya ci abinci.
A ina?
Zai ci abinci. Ya riƙe mai je in dawo, tuni ko fitowa ta je na karɓo takalma.
To kai baka da tausayi ma, wayannan fa marayu ne da ya kamata a ce an taimake su, a ce su zaka cuta? Baka ɗan jin hakan ba daidai ba ne? Eh? Me kai ga cutar marayu? Eh? To wannan da kuke gani, kun ga kwanaki mun nuna muku wani wanda shi ma yake fakewa da cewa shi ɗan sanda ne, sai ya karɓi mashin ɗinka, wai ka same shi a police station, wanda daga nan a nemi mashin a rasa. Yanzu haka bayan mun kama wancan na bayan, mutane sun yi ta zuwa, ina ga mun samu wajen mutane 20 da suka ce ta wannan hanyar ana karɓar mashin ɗinsu kuma mashin ya tafi kenan. To wannan da kuke gani, duk wanda ya gane shi, musamman 'yan mata da ake zuwa da yake fakewa da gidajen marayu ya karɓo wayoyinsu, ga dai wayoyin nan gaba ɗaya ga su nan na marayu ne, ga su nan duka, wanda ga su nan masu wayoyin sun zo, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a riƙe shi da umarnin kotu, a ba su wayoyinsu yanzu tukunna a ci gaba da bincike. Duk kuma wanda ta gane shi ko ya gane shi, ga lambar waya za mu bayar, sai a zo domin a shigar da korafi: 07036714690. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.